أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana yammacin yau 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna cikin Suratul Baqara, mun kwana akan aya ta 162. A yau za mu tashi akan aya ta 163. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi masu girma, kuma Allah ya amfana mu da wa'annan wa'azuzzukan da muke ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ilahukum ilahun wahid, kuma ilahukum abun bautanku, ilahun wahidun abun bauta ne wanda yake Allah guda ɗaya. La ilaha, lalle babu abin bauta bisa ga cancanta illa huwa sai shi Allah wanda yake Ar-Rahmanu, yana daga cikin siffofinsa shi Allah maɗaukakin sarki mai rahama ga bayinsa waɗanda suke muminansu da kafuransu a nan duniya. Ar-Rahimu mai jin ƙai wanda yake nan ma babi ne na rahama, amma rahama wanda take keɓantacciyar rahama ta keɓanta ga bayin Allah muminai, nan kuma rahamar ta taƙaita ne a lahira. A nan duniya kam Allah maɗaukakin sarki yakan baiwa mumini, ya baiwa kafiri abin shi, ya ba su lafiya, ya ba su mulki, ya ba su duk abin da aka tanada saboda ɗan adam. Amma a lahira duk wani nau'i na karama da jin daɗi da karramawa ya taƙaita ne ga bawan Allah wanda yake ya mutu da imani. A wannan ayar Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ita ne dalilin tambayoyi na mushirkai. Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna buƙatar ya siffanta musu wane ne wannan Allah nasa, wane ne abun bautan nan nasa da yake cewa abun bauta guda ɗaya. Don su iya sanin su, su mushirkan Larabawa suna da gumaka ɗai-ɗai-ɗai har 360. Da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo ya ce gaba ɗaya su taru su bauta wani abun bauta guda ɗaya, wanda shi wannan abun bautan Allah ma ba ganinsa suke yi ba, ba jinsa suke ba, ga gumakansu da suke ganinsu, su daina bauta musu koma suna bautawa abun bauta guda ɗaya wanda ba ganinsa suke yi ba, abun ya ɗaura musu kai. Da haka suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ka ba mu, ka gaya mana siffofi na wannan abun bauta guda ɗaya da kake kira mu zuwa ga bauta masa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wa'annan su ne wato siffofi na Allah maɗaukakin sarki. Abu na farko dai shi Allah shi guda ɗaya ne, bai da abokin tarayya a cikin dukkan al'amuransa.
Aikace-aikacen da ya gudanar gaba ɗaya babu wanda ya taimaka masa. Hakanan kuma bai buƙatar a haɗa shi da kowa a yayin da za a masa ibada. Matuƙar bawa daga cikin bayansa zai masa ibada, bai buƙatar ya haɗa shi da kowa a wurin wannan ibadar. Malamai suka ce alaƙar wannan ayar da ayoyin da suka gabata, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wato iri girman laifin da ke rataye ga wuyan duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi ilimi na addinin Musulunci, sa'an nan ya ɓoye wannan ilimin, ya ƙi gaya wa mutane saboda su gane Allah, su shiryu, su san addinin Musulunci, Allah ya tanada masa uquba mai tsanani a nan rayuwarsa ta duniya, haka nan ma a lahira. To da haka sai Allah ya kawo wannan ayar a daidai wannan gabar saboda ta yi alaƙa da ayoyin da suka gabata. Kenan abin da ake nufi hakan shi ilahu wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa Rahman, kalima ce ta tauhidi. Babu wanda zai shiga addinin Musulunci sai da wannan kalimar, ko ba haka ba? Yawa. To tunda ita ce mataki na farko na shiga addinin Musulunci, duk cikin kalimomin da ɗan adam zai iya furtawa akan harshensa, babu wata kalima wanda take sama da la ilaha illallah. Babu wata kalima wanda take da lada sama da la ilaha illallah. Har Annabi Musa alayhi salam ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi wani nau'i na zikiri wanda shi kaɗai Allah zai keɓance shi da wannan nau'i na zikiri, wato zikiri mafi girma, mafi yawan lada. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa ya faɗi la ilaha illallahu. Annabi Musa alayhi salam ya ce, ai wannan la ilaha illallahu kowa ma na faɗa, ina buƙatar wani nau'i na zikiri wanda ni kaɗai zan keɓantu da wannan zikirin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya kai Musa, kaga ita kalimatu la ilaha illallahu, da za a sanya sammai gaba ɗayansu da abin da ke cikinsu na halittu gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki shi a ɗebe shi shi kaɗai, ƙasai ma gaba ɗayansu da gine-ginen da ke ciki da halittun da ke ciki gaba ɗaya, a sanya su a hannun mizani guda. Sa'an nan a ɗauko kalimatu la ilaha illallah ita kuma a azata akan hannu guda. Allah Maɗaukakin Sarki ce da wannan kalimatu la ilaha illallah za ta rinjayi wa'annan halittun gaba ɗaya da nauyinta, saboda girman la ilaha illallah. To don haka wannan kalima Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ta kasance ita ce ƙarshen maganansa, ita ce ƙarshen maganarsa, to wannan mutumin ya gama shiga aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan aljanna ne, ba yadda za a yi mutum ya cika da kalimatu shahada face ɗan aljanna ne. Ina fata an gane ko? To kalima ce wanda take ɗauke da korewa da kuma tabbatarwa. Don haka bai halatta kashe la ilaha kawai ka tsaya ba, saboda ka kore dukkan wani abun bauta a cikin sammai ko ƙasai, ka ce babu abin bauta. To idan ka tsaya nan, mutum ya zama tataccen kafuri kenan, ya ce babu abin bauta. Da haka wajibi ne idan ce la ilaha sai ya haɗa da illallahu. Ina wata an gane ko? La ilaha illallahu, babu abin bauta da gaskiya illallahu sai Allah. To tunda wannan kalima ce wanda take ɗauke da wa'annan ma'anoni masu daraja, masu muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, to babu abin da ya fi girma ko girman zunubi, girman laifi, hatsari sama da a ɓoye wa mutane wannan kalimar. Kenan sama da duk mutumin da ya ɓoye kalimatu tauhidi, ya raba mutane da tauhidi, ya kange su daga tauhidi, ya hana su imani da Allah, to wannan mutumin shine wanda ya aikata laifi mafi girma. Ina fata an gane, tunda an korota a babi na ɓoye ilimi, to babu wani ilimi wanda ya fi muhimmanci ga ɗan adam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son a koya wa bayinsa sama da ilimin tauhidi. Babu wani aiki kuma wanda ya fi muhimmanci a wurin Allah Maɗaukakin Sarki kaman koya wa mutane tauhidi, sanin Allah, Da kuma kaɗaita Allah da sunayensa da siffofinsa da kuma aikace-aikacensa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce a sanar da duniya gaba ɗaya cewa abun bauta, wa ilahukum, abun bautan ku ku mutanen duniya, ilahun wahidun, abun bauta ne wanda yake Allah shi kaɗai. La ilaha illa huwa, lallai babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah wanda yake Ar-Rahman Rahim, mai rahama ko mai jinƙai. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar bayan mushrikai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da waɗansu ayoyi na daban banda ayoyin Alƙur'ani da Allah ke saukarwa, banda kuma sauran ayoyi da mu'jizoji da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma halayensa da mu'amalarsa da mutane, abubuwa na waɗanda mutane da yawa suka gani suka yi imani, suka ce su banda wannan, suna buƙatar waɗansu ayoyi na daban waɗanda za su samu su yi imani. Daga cikin abin da suke buƙata, suna buƙatar su ayyana wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya tabbatar musu da wannan abun, sa'an nan sai su yi imani. Suka ce suna buƙatar dutsen Safa gaba ɗaya ya koma ya zamanto zinariya, don za su yi amfani da wannan zinariyar su sayi dawakai, sa'an nan ko su sayo makamai na yaƙi da abokan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, idan kun tabbatar min, kun ɗau min alƙawari, idan hakan ya faru za ku yi imani, to ni kuma na tabbatar muku zan roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku wannan dutse ya zamanto zinariya. Suka ɗau masa alƙawari mai girma, suka tabbatar masa cewa za su yi imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu buƙatunsu. Mala'ika Jibril ya sauko ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya amsa maka addu'arka, amma bisa ga sharaɗi. Idan suka yi imani za a maida musu dutsen Safa ya zama zinariya, amma da sharaɗin su yi imani. Idan kuma har aka maida musu dutsen Safa ya zama zinariya ba su yi imani ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari zai azabtar da su iri azabar da ba a taɓa ma wani ɗan adam ba a ban ƙasa. Ya zamanto musu kamar wato ƙabaƙi na Bani Isra'il, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni yu'adhibuhu azaban la yu'adhibuhu ahadan min al'alamin. Wannan ita ce sunna ta Allah Maɗaukakin sarki. Idan shi ya kawo muku mu'jiza saboda ku yi imani, to wannan duk wanda bai yi imani ba, Allah Maɗaukakin sarki ba zai gaggauto masa azaba ba, za a ƙyale shi har zuwa lokacin da ajalinsa zai yi. Amma idan shi ya ƙirƙiro wannan abin da yake so a tabbatar masa, sa'an nan ya yi imani, bayan zaɓinsa ne sa'an nan aka tabbatar masa wannan ɗin bai yi imani ba, to Allah yakan gaggauto masa da azaba ba tare da jinkiri ba. Ina ba ta an gane. To shikenan, da mala'ika Jibril ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sharaɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kai, a'a, na fasa, kada a maida musu dutse ya zama zinariya, Allah ya ƙyale ni da mutane na, Zan rinka kiransu da yau da gobe ga wanda Allah ya shirye shi ya yi imani, wanda ko bai samu shiryuwa ba ya kai ajalinsa da aka ɗeban masa, kada ya zamana an gaggauta masa azaba, azaba wanda za ta game da azabar lahira. To sai Allah Maɗaukakin Sarki, tunda annabi ya zaɓi wannan, yanzu an fasa saukar da wancan mu'jiza, amma duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bayyana wa'yansu ayoyi wa'yanda duk mai hankali idan ya kalle su ba zai buƙaci kuma wata aya ko wata mu'jiza kafin ya yi imani ba. Allah ya ce wa'annan ayoyi da suke cikin Alƙur'ani, bayanan da aka kawo a cikin Alƙur'ani na tabbatar da uluhiyyar Allah Maɗaukakin Sarki da wahdaniyarsa sun wadatar da duk wani bawan Allah. Idan yana buƙatar ya yi imani sai ya yi imani. Idan ko waɗannan ayoyi da ke cikin Alƙur'ani ba su wadace ka ba, to babu wani abin da za a saukar wanda zai wadaci wannan bawan. An gane ko? Sai Allah ya jero a nan ayoyi kaman guda takwas, ga sunan kaman haka. Allah ya ce inna fi khalqis samawati. Aya ta farko, Allah Maɗaukakin Sarki ce lalle a cikin halittan as-samawati, wa'annan samman, da duk abin da za su biyo bayan wannan aya ta farko, sai Allah ya ce la'ayatin, ayoyi ne ƙarara, bayyanannu, tabbatattu, waɗanda hankali zai yadda, hankali zai kama, ko da jahili ne idan ya ji su zai iya yin imani. Amma liqaumin yaqilun, ga mutane waɗanda suke masu hankali. An gane ko? Banda mahaukata. Duk mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki bai ba shi cikakken hankali ba, to shi wannan ba da shi ake magana ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki maganarsa da a cikin Alkur'ani yana magana ne da mutane waɗanda suke masu hankali. Da haka ba ma waigawa mu kalli waɗanda suke marasa hankali. Marasa hankali ba sai wanda yake bibiyan bola ba, yake kwana akan bola ba, yake tsintan abinci akan bola ba. Ba waɗannan su ne mahaukata ba. Akwai asalin mahaukata waɗanda Allah ya kira su mahaukata, su ne waɗanda za a kawo musu ayoyi da dalilai gaba ɗaya su kasa yadda da Allah, amma a ɓangaren duniya sun fi kowa iya sanin shige da fice na samun tabbatar da abun duniya. Wa'annan su ne asalin mahaukata, saboda wa'ancan da suke bin kan bola, suna kwana a kan bola, suna da yawansu za su samu rahamar Allah, za su shiga aljanna. Amma wa'annan tatattun kafuran da suke marasa hankalin sun fi kowa wayon duniya, su kan ba za su saba samun rahamar Allah ba. Allah ce inna fi khalqis samawati, wa lalle a cikin halittar sammai, duk mai hankali, mai natsuwa, mai basira ya duba ya ga halittar samman nan, ya san dai wato wa'annan samman ba su suka halicci kansu ba. Idan da za a ce so suka halicci kansu, to sai a tambayi wanda ya ce so suka halicci kansu, daga wani lokaci ne, shekara ta nawa sama ta halicci kanta, shekara ta nawa ƙasa ta halicci kanta, shekara ta nawa rana ta halicci kanta, shekara ta nawa taurari suka halicci kansu? Sai a tambaye su. Ina fata an gane wannan kuwa babu amsa, dan duk abin da ya halicci kansa kenan akwai lokacin da babu shi kafin ya halicci kansa. To shi Allah Maɗaukakin Sarki ba a taɓa samun wani lokaci wanda babu Allah ba. An gane ko? To tun da ko hujjoji sun tabbatar cewa babu wanda zai gaya maka akwai lokacin da sama ta ga dama ta halicci kanta, ko shi mai maganan lokacin da ya ga dama ya halicci kansa, ya nuna cewa akwai wanda ya halicce su. To wannan da ya halicce su ya kamata a san shi ya fi kowa cancarta ya zamanto abun bauta. Inna fi khalqis samawati wal ardi, hakanan halittan wannan ƙasa da abin da ke cikinta na duwatsu da sauran halittu gaba ɗaya, da yadda wannan ƙasar Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa ta, ta mamaye faɗin duniya gaba ɗaya, babu wata rana guda ɗaya da aka ce ƙasan nan ta gaji yanzu babu ita, ko kuma rana guda a ce sama ta tsago ta faɗo a ban ƙasan nan babu. To duba da irin wannan ƙarfin halittar da Allah ya ma sama da ƙasa, ya sanya taurari da rana da sauran abubuwa na al'ajabi a cikin waɗannan halittu guda biyu, to waɗannan duk ya kamata su zame ayoyi na sanin Allah Maɗaukakin Sarki. Waqtilafil laili wan nahari, hakanan sassaɓawar Dare da yini. Shi dare da yini, dare ya saba wa yini ta fuskar duhunsa, shi kuma yini ya saba wa dare ta fuskar haskensa. Sa'an nan kuwa suna sassaɓa wa juna lokacin da dare zai zo ya maye gurbin yini, sa'an nan wani lokacin kuma yini ya zo ya maye gurbin dare. Dukkansu ba za ka iya sanin a kowanne a lokacin da ya tafi nan ina ya tafi ba. Sa'an nan kuma wani lokaci dare ya ɗebi wani ɓangare na yini, wani lokaci kuma yini ya ɗebi wani ɓangare na dare. Suna sassaɓa wa juna, suna maye gurbin juna. Wal fulki allati tajri fil bahri, da kuma wato jiragen ruwa, allati tajri, wa'anda suke manya-manyan jirage, wa'ansun sun kai kaman girman su kaman manya-manyan duwatsu. Tajri fil bahri, sai gaci suna gudana a cikin teku, bima yanfa'un nasa, game da su ɗin da nauyin da ke cikinsu, amma kuma suna ɗauke da kayayyaki waɗanda suke masu amfanan mutane. Wato jiragen ruwa da nauyinsu, yadda suke tafiya a cikin wannan ruwan ta yadda ba za su nutse ba, wannan yana daga cikin ayoyi na Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda duk wani mai ƙera jirgin ruwa a yau ya samo asalin wannan ilimin ƙera jirgin ruwa ne bisa ga ilimin Annabi Nuhu alaihi salam, saboda shine farko wanda ya fara ƙera jirgin ruwa a ban ƙasan nan. Bisa ga umarni na Allah Maɗaukakin Sarki, ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya mai yadda za a ƙera wannan jirgin, ya bi wannan ilimi na Allah ya ƙera wannan jirgin. To daga zamaninsa aka samo ilimi na ƙera jiragen ruwa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da ƙudurarsa ne, da hikimarsa ne, da ikonsa ne ya sa wannan jirgin ruwan bai nutsewa a cikin teku, duk da yawan kayan da za a ɗebo a cikin wannan jirgin ruwan gaba ɗaya, wannan jirgin yana iya gudana a cikin teku ba tare da nutsewa ba. Wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas, da kayayyaki waɗanda suke masu amfanaswa ga mutane. Wa ma anzalallahu minas sama'i, da kuma aya wanda take ita ce ruwan saman da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukarwa daga sama. Min ma'in, wato da abin da Allah yake saukarwa daga sama, min ma'in, na ruwan sama. Fa ahya bihi al-arda, sai ya rayar da ƙasa wanda take matacciya, bihi, da wannan ruwan, ba'da mautiha, bayan macewar wannan ƙasar. A lokacin rani kowace ƙasa za ta mace, bi ma'ana za ta daina fitar da tsirrai, ya koma kamar matace. To don haka bayan Allah Maɗaukakin Sarki idan yana so ya rayar da wannan ƙasar, sai ya saukar da ruwan sama. Wannan ruwan saman shine dalilin rayuwa na dukkan wata halitta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta a ban ƙasa. Saboda kowace halitta tana buƙatar ruwa, sawa'un halitta ce mai rai ko mara rai, tana buƙatar ruwa. Da haka kamar yadda ɗan adam bai rayuwa sai da ruwa, haka nan ƙasa ita ma ba ta rayuwa sai da ruwa, haka nan sauran bishiyoyi da tsirrai gaba ɗaya ba sa rayuwa sai da ruwa. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha, sa'annan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yada fiha, a cikin wannan ƙasar, min kulli dabbatin, daga dukkan wata halitta mai motsi. Idan aka ce addabatu, wato dukkan wata halitta wanda take numfasawa, take motsi a ban ƙasa, sawa'un ɗan adam ne, sawa'un aljani ne, sawa'un tsuntsu ne, dukkansu sun kasance a ƙarƙashin kalima ta dabba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki cewa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Don haka ɗan adam yana daga cikin wato jumla ta dabba. Idan kana so ka bambanta tsakanin ɗan adam da sauran dabbobi, sai ka ce ɗan wato dabba wanda take mai magana. Dan daga cikin dabbobi babu dabba wanda take magana sai ɗan adam, sai kuma wa'annan aljani, sai kuma mala'iku, ko ba haka ba, daga cikin halittun Allah. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa batha fiha, Allah ya yaɗa halittu a cikin wannan ƙasar, yaɗa wa'annan halittun da nau'ukan su daban-daban da amfanin su daban-daban yana daga cikin ayoyi na Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda inda kowace halitta ita take halittar kanta kamar yadda marasa hankalin suke faɗi, to wace halitta za ta yadda ta halicci kansa ƙasƙantacciya mara ƙarfi, Wanda sauran halittu da yawa za su rinka sarrafa ta. Da yanzu da Allah dabbobin na za su yadda su kasance mana abinci da kuma nama a gare mu, sa'an nan kuma su zamanto muna lafta musu kaya yadda muka ga dama. Su ma ai sai su halicci kansu, su ma suna iya sarrafa ɗan adam. To wannan kuma a wannan lokacin zai zama kowa yana da ‘yancin kansa, kowa zai halicci kansa ta yadda wani ba zai iya samun iko a kansa ba. Amma duba da cewa dabbobin gaba ɗayansu, dukkan sauran halittu suna ƙarƙashin sarrafawar ɗan adam ne, Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana su. An gane ko? Sa'an nan daga cikin su dabbobin ma, wata dabba ta fi wata dabba wayo, wata dabba ta fi wata dabba ƙarfi, wata dabba ta fi wata dabba kyawu, wata dabba ta fi wata dabba hazaƙa da makamantansu. Ina fata an gane. To Allah Maɗaukakin sarki ce ai ya kamata mai tunani ya zauna ya tunani ya ce ya gane cewa wa'annan ɗin halittun ba su suka yi kansu ba, akwai wanda ya halicce su a bisa ga wannan tsarin, haka nan yake buƙatar ganin su. Da haka wannan da ya halicce su shi ya cancanta ya zamanto Ubangiji a gare su, shi kuma ya cancanta ya zamanto abun bauta. Daga cikin wa'annan dabbobin kuma akwai ɗan adam, bal shi ne ma aka lizimta masa ya zamanto mai bauta ga Allah Maɗaukakin sarki. Sauran dabbobi su zamanto abun hidima ne, abun da za wato masu hidima ne ga ‘yan adam ɗin. Wa batha fiha min kulli dabba. Sa'an nan wa tasrifin riyahi, da yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tafiyar da iska. An gane ko? Arriyahu a nan iska, iska da yawa ya ake kiransa da Hausa? Masu ilimin harshen Hausa suka ce iska ba ta da jam'i a harshen Hausa, ko ba haka ba? Yawa, don haka tana nan a iska, iska kawai. To shi kuma Larabci yakan zo da maganar iska ya kawo ta da jam'i a yayin da iska take ɗauke da rahama, amma iskan da take ɗauke da azaba ita akan kawo ta akan mufradi. An gane ko? Iz arsalna alaihimur rihal aqim, rihal aqim iska guda ɗaya kenan wanda take mai azaba. To amma a nau'i na rahama gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki yakan kawo iska da lafazi na jam'i kamar yadda ya zo a nan, wa tasrifin riyah. To su wato nau'uka na iska da muke gani, wato iskar ba iri ɗaya ba ce. Iskar nan da muke numfasawa ba ita ce kuma ake aikowa ta halakar da al'ummomin da Allah yake buƙatar ya halakar da su ba. Daga cikin nau'uka na iska akwai wanda take ɗauke da sanyi, akwai wanda take ɗauke da zafi, akwai wanda take iska ce wanda take ta lokacin damina, akwai wanda take ita cikin ta lokacin kaka kawai ko kuma ta lokacin rani. Akwai iskan da take ta gabas, akwai wanda take ta yamma, akwai wanda take ta kudu, akwai wanda take ta arewa. Ina fata an gane. To akwai wannan iskar da muke shaƙa kuma, ita kuma nau'i ne na daban daga cikin iska. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi yake jujjuya iskan nan da Allah wasahabil musakhkhari, da kuma giragizai waɗanda suke an horas da su baina sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasai, haka nan suke tafiya. Waɗannan giragizan suna aiki mai girman gaske ta yadda shi ɗan adam bai san ma adadin amfanin da waɗannan giragizan suke masa ba, illa kawai za a ga idan girgije ya taso ya haɗu, daga nan kuma sai a samu ruwan sama. Malamai suka ce wannan ruwan saman Allah Maɗaukakin sarki yakan yi amfani da giragizai su zamanto su ne masu wato ɗauko wannan ruwan saman su jido daga wani saƙo na duniya su kai wani saƙo na duniya. Amma duk da haka a cikin wa'annan giragizan kafin a yi ruwan saman suna nan wa'anda za su sassaka wannan ruwan saman, su tace ruwan saman ya koma yana saukowa kamar ruwan da yake saukowa daga cikin rariya. Saboda da Allah Maɗaukakin sarki bai sa wa'annan giragizan ba, ya sa ruwan na zubowa kawai kamar yadda Allah ya yi wannan ruwan, to idan ya zubo kan ɗan adam sai mutuwa zai yi, idan ya zubo kan gida rubtawa zai yi, ko ba haka ba? Saboda ƙarfin wannan ruwan. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa gidan nan su zamanto suna tace ruwan ya rinka saukowa ƙwaya ƙwaya a ban ƙasan nan, saboda ya zama bai cutar da al'umma ba, sa'an nan kuma a lokaci guda ya amfani al'umma. To Allah Maɗaukakin sarki ce wannan aya ce daga cikin ayoyi da ake ganin giragizan nan suna tafiya a sararin samaniya ba tare da wani abu yake riƙe da su daga ƙasa ba, ba tare da igiya aka ɗauro musu daga sama ba, bal suna tafiya bisa ga ƙudurar Allah da ikon Allah. Da haka a yau idan aka zo Mai ƙerawa ya zo ya ƙera jirgin sama, jirgi ya tashi yana tafiya a sararin samaniya ba tare da wani yana riƙe da shi ba. Da haka bai zama wai abun mamaki, abun al'ajabi wanda zai ɗauke wa mutane hankali su koma suna ganin wannan ya yi wani abun kirki wanda ba a taɓa gani ba. A'a, ga tsuntsaye nan, ga giragizai nan, ko ba haka ba? Duk wa'annan gaba ɗayan suna tafiya ne bisa ga ƙaddara ta Allah. Hatta shi ma jirgin yana tafiya bisa ga ƙaddara ta Allah. Saboda ba in ba haka ba, wanda ya ƙera jirgin ba zai taɓa yadda da jirginsa ya faɗo ba. Me yasa jirgin ke ruftowa? Me yasa ke faɗowa? Allah Maɗaukakin sarki shi ya ga dama ajalin wannan jirgin yayi, kamar yadda ajalin tsuntsu idan ya a sararin samaniya yakan faɗo, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin sarki ce wa'annan duk ayoyi ne, la'ayatin, wato wa'annan ɗin ayoyi ne liqaumin ya'qilun, ga mutane wa'anda suke masu hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin masu hankali. Da haka wa'annan ayoyi ne wa'anda suke tabbatar da uluhiyyar Allah Maɗaukakin sarki, tabbatuwar Allah Maɗaukakin sarki. Tunda kai mai hankali ka ji wa'annan ayoyin, ka tabbatar kuma kamar yadda aka faɗa haka nan al'amarin yake. Idan akwai wanda yake da ja kuma sai ya fito ya yi ja, mu ji menene yake ikirani, menene yake tinƙaho, ina hujjojinsa, ina dalilansa. Babu wanda ya isa ya yi i'tirazi akan wa'annan dalilai, ko ba haka ba? To tunda an tabbatar da haka, to wanda ya yi wa'annan ɗin lalle ko Allah ne ya yi su. Shi wannan Allah da ya yi su ya tabbata cewa mai cikakken ilimi ne, mai cikakken ƙarfi ne, mai cikakken iko ne, mai cikakken hikima ne, mai cikakken sanin ya kamata ne. Don haka ba abin da ya kamata ɗan adam ya masa in ba ya ƙasƙantar da kai ba, ya amsa kiran Allah Maɗaukakin sarki, ya yi biyayya kuma ga umarnin Allah, ya ƙauracewa dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. In ba haka ba, ɗaya daga cikin halittun nan da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo yana iya zamantowa ajali ga ɗan adam. Ba inda za ka gudu ka shiga ka fice daga cikin sararin samaniya, ko kuma ka fice daga cikin ƙasar nan, ko ka ce ka gaji da abincin da Allah Maɗaukakin sarki yake fitarwa daga cikin ƙasa, kai yanzu ka nemo abincinka na daban, ba zai yiwu ba. To tunda duk inda ka juya kana ƙarƙashin kulawar Allah Maɗaukakin sarki da kuma amfanarsuwa na Allah Maɗaukakin sarki, to me ya kamata kama Allah nan? Kai mai sabon Allah, baka tsoron kada ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki ya hana ka abinci? Baka tsoron kada ka saba wa Allah ya hana ka abin sha, ko kuma iskan da zaka numfasa, ko tufafin da zaka sa a jikinka? Baka tsoron kada ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe rayuwanka? To don haka wajibi ne mutum ya rinka la'akari da ire-iren waɗannan abubuwan. Shi Allah shi yake ba mu lafiya. Don haka mu so Allah Maɗaukakin sarki, mu ƙaunaci Allah, mu mutunta Allah, mu bi dokokin Allah, ko don saboda zaman lafiya mu na rayuwar duniya kaɗai. Dama ashe babu aljanna, babu wuta, babu tashi bayan mutuwa, to abubuwan da muke amfana da su a duniya kaɗai sun ishe mu bauta wa Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah ce amma wa'annan ayoyin mai hankali shi kaɗai yakan fahimce su, amma marasa hankali ga sunan suna kuzawa a cikin duniya ba sa gani. Wa kam min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Allah ya ce nawa nawa daga cikin ayoyi a cikin sammai da ƙasai duk akwai ayoyi masu ɗumbin yawa, yamurruna alaiha, sai gashi su kafuran suna shuɗewa akan waɗannan ayoyin, wa hum anha mu'ridun, su sun toshe idanunsu ba su maganin waɗannan ayoyin. Allah ya tsare mu. Na'am.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da bayyana mana halaye da ɗabi'u na wa'yanda suke marasa hankali, wa'yanda ba su kulawa da ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki, wa'yanda suka juya wa ayoyin Allah baya. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, wato akwai man yattakhidhu, wa'yanda suka riƙi andadan, wato ababen bauta, min dunillahi, koma bayan Allah, yuhibbunahum, suna son wa'annan ababen bautan nasu, ka hubbillahi, kamar son Allah. Nan wani ɓangare na wautan da waɗansu daga cikin mutane suke yi, idan aka ce andadu, wato jam'i ne na nid, shi kuma nid idan aka ce wannan abu niddi ne na wannan, ana nufin wannan abun daidai yake da wannan wurin waɗansu siffofi da waɗansu alamomi. To Allah Maɗaukakin sarki ce waɗanda suka fi wauta a cikin mutane, marasa hankali, waɗanda suka fi rashin hankali, su ne waɗanda suka riƙi andadan, wato ababen bauta, suna bauta musu tamkar yadda ake bautan Allah, suna wa waɗannan ababen biyayya kamar yadda ake wa Allah. To malamai suka ce me Allah yake nufi da ababen bauta a nan? Wa'in suka ce andad su ne al'authan, wato gumaka. Gumaka, waɗanda suka riƙi gumaka abun bauta, su ne Allah Maɗaukakin sarki yake magana a kansu. Sun riƙi gumakansu, sukan musu sujada, sukan musu yanka, sukan musu hidima, su musu ado sabida rana na farin ciki na waɗannan gumakan. Iri yadda ake wa Allah Maɗaukakin sarki ibada dai, su ma haka nan suka ɗau ibada suna wa wa'annan gumakan. Waɗansu malamai suka ce a al'andadu ar-ru'asa'u, shugabanni na mutane ko kuma aljani ko kuma shaidanu waɗanda suke ingiza mutane akan sabon Allah, su halatta wa mutane abin da Allah ya haramta, su haramta wa mutane abin da Allah ya halatta, su tilasta wa mutane aikata abin da Allah ya bai so, su hana mutane aikata abin da Allah yake so. Wa'annan su ne andad. A zance na gaskiya, dukkan wa'annan ɓangarori biyu ayan ta ɗauke su, ta game su gaba ɗaya, saboda shi andad am ne, ya gama kama daga gumakan da shugabanni waɗanda suke masu gina mutane akan zalunci da kafirci, duk sun shiga ƙarƙashin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To Allah ya ce yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillahi, kamar yadda ya cancanta a so Allah. Sabida shi so na Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma duk wani nau'i na so, yana da alaƙa abin da ya sa za ka so abin da kake so. Ina ba ta an gane. To kafin mu kai ga wannan bayanin, bari mu ƙarasa ayar dai. Allah sai ya ce wallazina amanu, amma su waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin son Allah sama da yadda su waɗannan masu bautan gumakan suke son Allah. Walau yara allazina zalamu, da ashe waɗanda suke azzalumai za su ga, idh yarawna al'azaba, a yayin da suka ga azabar Allah, annal quwwata lillahi jami'an, lalle ƙarfi gaba ɗayansa ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wa anna Allah, lalle shi Allah Maɗaukakin sarki, shadidul azab, mai tsananin azaba ne. To Allah Maɗaukakin sarki ce waɗanda suke masu imani suna son Allah so mai tsanani mai ƙarfi sama da yadda kafurai suke son gumakansu, sama da yadda kafurai suke son waɗanda suke shugabanninsu. Me yasa? Saboda shi so yana da alaƙa da dalilin da yasa mai so ɗin ya so abin da ya so. Su wa'annan sun so abun gumakansu da kayakin bautansu da shugabanninsu sabida abin da suke samu a tare da wa'annan shugabannin. Saboda shugabanni masu gina mutane akan jahilci, akan kafirci, akwai abin da suke ba wa'ansu wani ɓangare na abin da za su ni'imta wa'annan mabiyan nasu. Ba banza ba haka nan kawai za ka ga ana bin mutum ko ana bin wa'ansu mutane, akwai abin da ake samu. Masu ƙaunar gumakansu, masu son gumakansu, Su ma waɗanda suka gina su akan wannan bautan gumakan, ai akwai abin da suke samu a mutane. In ba sun yaudare su ta hanyar gumakan ba, suka gina su akan wannan, su zamanto su ne masu hidiman gunki. Ina fata an gane. Kun ga akan kai wa gunki sadaka aiko? Yawa, akan kai wa gunki hadiya, a kai wa gunki kyauta. To ina wannan kyautan? Gunkin da aka sassaka na icce ko na dutse, shi zai ci wannan kyautar? Idan aka ɗauko rago aka kai wa gunki, su wa'annan masu hidiman gunkin su ne za su yanka wannan ragon su yi balangu, ko ba haka ba? Idan aka ɗauko abinci aka kai wa gunki, masu hidiman gunki su za su yi dabdala da wannan abincin. Duk abin da aka ce an kai gidan gunki, to fa akwai masu kula da gunkin, su ne za su ribata da wannan abun. To in ba haka, in ba sun ci gaba da yaudaran mutane suna nuna musu gunkin nana da tasiri ba, ina za a rinka musu wannan hidiman? Ina za su rinka samun arziki a banza? Kasan su ba sa son wahala, so sake kai suna zaune. Idan ka kalli masu wannan hidiman gumaka da masu jagorantar mutane akan irin wannan yaudaran, za ka ga sun fi sauran mutanen gaba ɗaya ƙoshi, sun fi su ƙiba, sun fi su komai da komai. Ina fata an gane. To da haka ba sa son rabuwa da wannan sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Idan ka fito kashe za ka gaya wa al'umma gaskiya, to sun ɗauke ka ɗan ta'adda. Sabida idan ba su ayyana ka da sunan ɗan ta'adda ba, wanda za ka ɓata zamantakewa, ka hargitsa duniya, ka hana mutane zaman lafiya, in ba haka ba za su samu su ci galaba a kanka ba. Mutane da yawa za a gane cewa gaskiya kake faɗi. Kamar yadda dai Fir'auna ya yi, ya ce inni, ya ce ma uridu illa ma ara illa ma naga ayar ta ki zuwa. Ala ayi hali dai, wato Fir'auna ya nuna musu cewa yana buƙatar kyautatuwar zamantakewansu, amma shi Annabi Musa ya zo ya ɓata musu wannan rayuwa, kyakkyawar rayuwar da suke ciki. To haka nan a yau idan ka duba, a duk lokacin masu faɗin gaskiya suka fito ana bayyana wa mutane gaskiya, da haka sai a ɗauki waɗannan malam a ce masu tsananin tsauran ra'ayi akan addinin Musulunci ne, masu wai su addinin Musulunci sun wuce gona da iri. Don me za su ce akwai bambanci tsakanin kafirci da imani? Ai masu addini na gaskiya waɗanda suka zan daidai su ne waɗanda za su game da musulmi da kafirai duk bai ɗaya. Da haka ana iya haɗuwa akan wata aƙida wadda take ba dole sai an rinƙa bauta wa Allah yadda ya kamata ba. An gane ko? To amma a zance na gaskiya, kamar yadda muka yi bayani a ayar ta gabata, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicce mu. Shi mumini ya san shi ɗin halitta ne na Allah Maɗaukakin Sarki. A duk inda mumini yake ya san numfashinsa daga Allah ne, ganinsa daga Allah ne, jinsa daga Allah ne, gudanar jinin jikinsa daga Allah ne, haka nan ruwan da ke gudana a cikin jikinsa daga Allah ne, lafiyansa daga Allah ne, wurin zamansa daga Allah ne, idan ya samu daga Allah, idan ya rasa daga Allah, ko ba haka ba? To tun da ka san Allah Maɗaukakin Sarki shi yake da wannan, shi ya halicce ka, kana buƙatar lalle ka so Allah nan maɗaukakin sarki sosai, ko ba don komai ba saboda abin da kake samu a wurin Allah. Me yasa mutum yake son mahaifiyarsa? Me yasa yake son mahaifinsa? Me yasa yake son ɗan uwansa? Saboda akwai dangantaka ta jini, ko ba haka ba? Saboda tausasa masa da suka yi lokacin da yake ƙarami, su ne dalilin zuwansa duniya. Sa'an nan kuma suka masa duk abin da za su iya masa na su ga ya girma ya zamanto mutum mai zaman kansa, ko ba haka ba? To dalilin haka zaka ga kowa yana son mahaifiyarsa. Duk yadda mutum ya kai ga shaƙiyanci da ta'addanci, idan ka taɓo mahaifiyarsa to zaka ga sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Haka nan kuwa mahaifi, ina fata an gane. To da haka duba da wannan, wannan ma iyaye ne waɗanda ba su suka halicce mu ba, su sun yi dalilin zuwan mu duniya. To ina ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi ya halicce mu, a yanzu kuma yana shi gaba da kulawa da mu. Sa'an nan ko bayan wannan akwai kabari na jiran mu, akwai uquba a cikin kabari ga wanda ya saba wa Allah, akwai kuma ni'ima a cikin kabari ga wanda ya ma Allah da'a. Sa'an nan bayan kabari kuma akwai tashin alƙiyama. To don haka su muminai sai ya zamana sun fi son Allah Maɗaukakin Sarki saboda suna sane da wannan. Amma shi kafuri mai bautan gunki, a duk lokacin da ya fada cikin tsaka mai wuya, yakan jefar da wannan gunkin nasa. To ina son yake? Hakanan wanda yake biyayya ga shugabansa, a lokacin da bai samu abin da yake buƙata ga shugaban nan nasa ba, Zai watsi da wannan shugaban nasa, saboda zai je inda yake zai samu abin da yake buƙata. Yanzu duk shugabancin mutum, idan ya ƙyale, duk yadda ake masa biyayya, idan ya ƙyale mutane da yunwa, ba sai a masa tawaye ba, a bijire masa ba? Ƙasashe nawa aka wa mutanen tawaye? Me yasa? Saboda ba su samar musu iya abin da suke buƙata ba. To kuma ba yadda za a yi in kai ɗan adam mai hankali ne ka yi tunanin cewa wani ɗan adam zai samar maka abin da kake buƙata. Ai sai Allah kaɗai zai iya samar maka abin da kake buƙata. Don haka ka daina ma ɓata lokacinka ka ce kana buƙatar shugaban ƙasa ya maka kaza, gwamna ya maka kaza, sinata ya maka kaza. Ba abin da za su iya maka abin da Allah bai maka ba. Abin da Allah ya maka kuma ba wanda ya isa ya hana ka samu. Ina fata an gane. To ina laifin mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki gaba ɗayan mu? Allah ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa a'taitu kulla wahidin mas'alata ma naqasa min zalika ma indi shay'an. Da a ce mutane gaba ɗaya na farko da na ƙarshe, mutane da aljani, za su taru su tsaya a fili Allah guda ɗaya, kowa ya roƙi Allah buƙatarsa, ai ko Allah zai sha roƙo, ko ba haka ba? Kowa ya roƙi Allah buƙatarsa. Allah ce idan na biya wa kowa buƙatarsa, abin da na mallaka ba abin da zai tauye a ciki ko da ɗan kaɗan. Idan ma kaga ya ragu, illa kama udkhila al-mikhyatu fil bahri, sai dai kaman ka ɗauko allura ka tsoma a cikin teku. Idan alluran nan ta rage ruwan tekun nan, to kuma abin da ke wurin Allah a sai za a samu ragowarsa. To me yasa ba za mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki ba? Zaman lafiya yana wurin Allah, wadatar arziki yana wurin Allah, samun lafiya yana wurin Allah. To mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki mana. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wato a su kafurai a lokacin da suka fada tsaka mai wuya a cikin teku, da'awullaha mukhlisina lahu dina, sai su koma suna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, suna tsarkaka Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda me? Idan ma suna biyayya ga wani shugaba ne, to yanzu da suke cikin jirgin nan, shugaban nan bai nan, yana shan wata duniya. Ko da sun kira wannan shugaban zai ji su? To idan gunki ne fa, min babi aula. Yaushe za su kira gunki ya je su? A sai sun tabbatar cewa gunkin nan bai da tasiri, shugaban ma bai da tasiri. Kaddara ma suna tare da shugaban a cikin jirgin ruwansu, sa'an nan suka ga ruwa zai haɗiye su, sun tabbatar ashe shugaban ma bai da iko. Da'awullaha mukhlisina lahu dina, sai su roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Allah za su kira a wannan lokacin, a sai sun san akwai Allah. Kawai gangan shi ne da kuma taurin kai na iri ɗan adam wanda yake mara hankali. To shi yasa Allah ya ce suna son, wato yuhib wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Suna nuna ƙauna da so ga wa'annan ababen bautan nasu kamar yadda ya kamata a nuna so da ƙauna ga Allah Maɗaukakin Sarki a yayin da suke cikin zaman lafiya, a yayin da suke cikin wadata, a yayin da suke cikin kwanciyar hankali. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma su wa'anda suke da imani, ko kuma ya zamana wato wa'ancan ɗin sun san Allah na nan, suna son Allah, amma sun daidaita son Allah da kuma son da suke wa gumaka, ko ba haka ba? Suna waja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina, ko ba haka ba? Idan suka fitar da amfanin gonansu da zakkan dabbobinsu, sai su ɗebe su raba kashe biyu, su ce ga wannan ɓangare na Allah mun bai wa Allah, amma ga wannan ɓangare kuma na ababen bautanmu. Fama kana li shuraka'in fala yasilu ila Allah. Duk abin da yake na abun bautansu, ko da ya gitto ya fada a cikin rabo na Allah Maɗaukakin Sarki da suka kasa masa, sai su je kai, Allah Maɗaukakin Sarki ai shi mawadashi ne, amma ba zai sake ɗebowa su maida wannan na abun bautan nan nasu, ko ba haka ba? Kun ga irin tsare-tsare na wa'annan shugabannin wuraren bautan yadda suke yi, su ce Allah mawadashi ne, ku ɗauko ku dawo mana da shi. Wa ma kana lillahi fa ma kana shurakaihim fala yasilu ila Allah, wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim. A lokacin da wani kaso na Allah kuma wanda suka ware wa Allah ya fada a cikin abin da suka ware wa gumaka da masu hidiman gumaka, sai su ce a to a bar wa gumaka, ai Allah ya fi su wadata, da haka Allah bai buƙatar wannan.
Duk wannan wani nau'i ne na yaudaran mutane da kuma samun kaso mai girma a cikin abin da aka ɗebo, ko ba haka ba? To shi yasa Allah shi to tunda sun daidaita Allah da ababen bautansu, to amma su muminai ba haka suka yi ba. Su suna son Allah Maɗaukakin sarki so mai tsanani sama da yadda waɗanda suke mushirkan suke son Allah. Duba da cewa sun san abin da iri girman ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu a nan duniya, wanda ta fi ƙarfin a ƙirga ta ko kuma a ƙaddara ta. Hakanan kuma girman abin da yake jiransu bayan mutuwa. Da haka akwai buƙatar su so Allah Maɗaukakin sarki so mai ƙarfi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya so su, saboda su tsira daga uƙubar Allah, su samu rahamar Allah. Sai Allah ya ce walau yaral ladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an. Anan daidai wannan gabar akwai rikitarwa na tafsirin wannan ayar. Allah ya ce walau yaral ladhina zalamu, don kaga idan kace da ashe waɗanda suke azzalumai za su ga, idh yarawna al'azaba, a yayin da suka ga azabar Allah, annal quwwata lillahi jami'an, lallai ƙarfi gaba ɗaya ya tabbata ga Allah, wa anna Allah shadidul azabi, lallai Allah madaukakin sarki mai tsananin azaba ne. Me zaka iya fahimta a ciki? Ba za ka iya fahimtar komai ba, za ka ga ma'anar ta rikita ka. Amma yadda abin yake shine walau yara allazina zalamu idh yara wa law yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba. Allah ce waye da ashe waɗanda suke azzalumai za su ga kansu, za su hararo, za su iya ganin kansu, idh yarawna al'azaba, a yayin da za su ga azabar Allah ranar gobe kiyama. Wai akwai wani matsayi, akwai wani matakin da za su kai ranar tashi alkiyama, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai bijiro da wuta. Ana tashin alkiyama, ana hisabi, Allah zai bijiro da wuta. Mala'iku suna riƙe da wuta, suna jan wuta, wuta tana jan su, wuta tana kururuwa a ƙyale ta, ta laƙume mutane gaba ɗaya da aljani, saboda sun saba wa Allah. Wuta ta fusata, mala'iku suna jan wuta. Cikin wannan jan sai wuta ta leƙo da wuyanta, sai ta tsinto wani wa'yansu daga cikin kafurai ta koma da su. Mala'iku su jawo ta nan kuma, idan ta sake yin ƙurowa kuma ta sake ɗeban wani ɓangare kuma daga cikin kafurai, haka nan za a ci gaba da wannan hisabin. To a wannan lokacin kafuran nan suna cikin tsananin tsoro da firgici da tashin hankali, wanda inda a duniya ne wannan tsoron kaɗai ya isa su mutu. Amma ba a mutuwa bayan an tashi, an yi tashi alƙiyama. Mutuwa sau ɗaya ake yi a duniya. Da zaran an kai ga tashin alƙiyama babu mutuwa har abada. Duk wani nau'i na azaba sai dai a ta gana wanda zai sha azabar, Allah ya tsare mu, har abada, amma ba zai mutu ba. Ina fata an gane. To shine Allah ce da za su iya a duniyan nan su hararo, su leƙo, su ga yadda suke a ranar gobe kiyama, da za su iya ganin wannan hoton, idh yarawna al'azaba walau yara allazina zalamu, da a ce azzalumai za su iya gani. A yaushe za su gani? Idh yarawna al'azaba, su ga kansu a yayin da suke ganin azaba. A wannan lokacin annal quwwata lillahi jami'an, za su tabbatar da cewa lalle ƙarfin iko da ƙarfin umarni da kuma hani da kuma samun nasara ya tabbata ga Allah shi kaɗai. Za su gane cewa a sai Allah nan shine kaɗai abun bauta. Za su gane babu sarki sai Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce da za su ga haka. Wa anna Allah, kuma lallai a wannan lokacin za su ga cewa, za su san cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shadidul iqab, mai tsananin, shadidul azab, mai tsananin azaba ne. Duk abin da ake ba su labari na azabar Allah a nan duniya, to ba su san irin nau'in azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wa kafurai ba. Shi yasa suke shaƙiyanci, suke yin abin da suka ga dama a duniya. Shi yasa Allah ya ce fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. A wannan yinin haba la yu'adhibu azabahu ahad, babu wani wanda ya taba azabtar da wata halitta ko wani abun azabtarwa iri yadda Allah Maɗaukakin sarki zai azabtar da kafurai a wannan ranar. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, duk wani wanda zai yi laifi a kama shi a ɗaure shi a duniya, da wanda aka gani da wanda aka ji labari ba a taba gani ba, to babu iri wanda za a wa kafurai ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To a wannan lokacin za su gane cewa a sai wa'anda suke musu ibada a duniyan nan, wa'anda suke musu biyayya a duniyan nan, Wa'anda suke tinƙawon cewa za su samar musu da kariya, za su kawo musu tsaro, za su kawo musu kaza a nan duniya, duk ƙarya suke yi a sai ba sa iya samar musu da komai. Tun da gashi a lahira an zo yanzu ga wuta ta zo tana laƙume su lokaci zuwa lokaci, babu wani abin da wani daga cikin shugabannin nasu zai iya musu. Don gane cewa a sai yanzu babu wani mai ƙarfi sai Allah. To akwai buƙatar su gane hakan tun a nan duniya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da za su iya ganin kansu yadda za su kasance ranar gobe kiyama a matsayinsu na kafirai a ganin a wajen Allah, da sun ga abun ban tsoro, sun ga abun mamaki wanda zai sa su a nan duniyan su yi imani. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓoye. Menene hikimar ɓoyewan? Saboda ya zamana wanda ya imani da abin da yake gaibi, allazina yu'minuna bil ghaibi. Imani ana buƙatar imani da abin da baka gani ba a baka labari ka yadda da shi. Allah yana buƙatar hakan, ba a buƙatar sai abin da ka gani. Ai idan abin da ka gani shi za ka yi imani, to menene bambancin ka kai an adam mai hankali da dabba wanda take mara hankali? Da ai ko dabba ce ko kare ne ya gauta, gudu zai iya bar wannan gurin, ba zai sake dawowa kuma ba, ko ba haka ba? Idan baka san haka ba, ka je ka taro dabbobi, sa'an nan ka kama dabba guda ɗaya ka yanka ta a gaban sauran dabbobin, ka ga abin mamaki. Fashewa za su yi su bar wannan gurin, kuma wata dabbar har haukashewa za ta yi saboda tsoro, tsoron mutuwa. To shi yasa ake buƙatar a bambanta tsakanin mai hankali, shi idan aka gaya masa abu shi kenan daga nan ya wadace shi, ba sai ya yi ganin ido ba. Amma idan ya zama sai an yi ganin ido, ai to shi kenan kowa zai yi imani, kowa ya ga da ido ai zai yi imani. To Allah Maɗaukakin Sarki ko ya riga da ya ware abin da yake na gaibin nan, ba sai sun gani ba. To ranar da za su gani, za su gani ba tare da firgici ba, saboda dama sun san haka zai faru, sun tanada masa. Wa'anda ko suka ƙi imani da wannan gaibin, to shikenan ranar da za su gani kuma wannan gaibin zai tabbata a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa anna Allah shadidul azabi, wato tsoratarwa ne ga dukkan wa'anda suke kafuran, hatta ma wa'anda suke muminai. Kowa ya san cewa azabar Allah mai tsanani ce. Duk abin da za ka yi a rayuwanka, ka tabbatar ka aikata abin da zai kuɓutar da kai daga azabar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku guji wuta, ku nemar wa kanku kariya daga wutan jahannama, ko da ta hanyar tsago na dibino. Ka samo ɓari dibino guda ɗaya, ka ɗauko ɓari ka yi amfani da shi, ka ba da sadaka na ɓarin dibino. Kuma wannan ɗin yana daga cikin abubuwan da za su samar wa ɗan adam kuɓuta daga azabar Allah. Wato kada ka rena wani aiki wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana son wannan aikin, ka aikata shi zai kuɓutar da kai daga azabarsa. Kada ka rena wannan aikin, duk ƙanƙantar wannan aikin. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To kamar mai tambaya ya sake tambaya, ya ce hakan a wani lokaci ne zai faru ya Ubangiji? Sai Allah ya ce iz tabarra allazina tubi'u, a yayin da wa'anda aka bi su za su barranta, bi ma'ana za su raba kansu, min allazina taba'u, daga wa'anda suka bi su. Kun ga a sai kenan an a nan ya ɗauki ma'ana na ru'asa'u, shugabanni, saboda ai wa'anda ake bi su ne shugabanni, masu bi kuma ba su ne talakawa ba. To da haka wajibi ne a kowace duniya, a kowace ƙasa, a matsayinka na talaka ba shugaba ba, ya zamana ka yi hattara game da matakan da za ka biye wa shugabanka da kuma matakan da ba za ka biye masa ba, matuƙar bai umurtarka akan umarnin Allah, bai haninka bisa ga hani na Allah Maɗaukakin Sarki. Dole ne ka kwana da sanin cewa ba zai magance maka komai a nan duniyan ba idan ka saba wa Allah. Haka nan ba zai amfane ka da komai ba idan baka ma Allah da'a ba, idan ka biye masa. Iz tabarra allazina tubi'u, a yayin da waɗanda aka musu biyayya za su barransa su raba kansu, min allazina taba'u, daga waɗanda, wato min allazina taba'u, daga waɗanda suka bi su, za su ce a'a, mu ba ku bi mu ba, ba ku bauta mana ba, ba ku mana biyayya ba, da haka ba ruwanmu da ku, kowa ya yi ta kansa. A wannan lokacin shugabanni in ma gumaka ne, gumakan za su fito su yi wannan magana, saboda ai Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana duk wani abun bauta, sawa'un gunki ne, sawa'un ɗan adam ne, zai barranta. Hatta Annabi Isa alaihi salam ranar gobe kiyama Allah ya ce idh qala rabbuka lil mala'a idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Allah ya ce zai tambayi Annabi Isa ranar gobe kiyama, ya ce ya kai Isa, kai kashe wa mutanenka, kai ka gaya wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka abun bauta koma bayan Allah? Annabi Isa alayhi salam ce ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, in ma na faɗa ai kai ka sani, ko ba haka ba? Kai ka san abin da ke cikin raina, amma ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Kai ne masanin abubuwa waɗanda suke ɓoye. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni ban gaya musu komai ba sai abin da ka umarce ni. Ani abudullaha rabbi wa rabbakum, nashe musu ku bauta wa Allah mahalicci na mahaliccinku. Wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fi hayya, lokacin da nake raye a cikin su ai ka shaida kai ma Allah madaukakin sarki abin da na gaya musu. To da haka daga kan Annabi Isa za Allah zai tambaye shi kuma ya barranta ya raba kansa da su, ba shi ba su. Hakanan Uzairu Allah zai tambaye shi, hakanan mala'iku. Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun. An gane ko? Allah zai tattara su ya ce wa mala'iku a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, wai wa'annan taron wa'annan jahilan wa'annan kafuran sun kasance suna bauta muku, wai ku ne abun bautansu a duniya? Ku ne suke wa bauta a duniya? Da akwai waɗanda suka riƙi mala'iku ƴaƴan Allah mata suna musu bauta saboda su samu kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Mala'iku sai su je subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya kai Allah maɗaukakin sarki, ka tsarkaka daga abar bautanka a koma ana bautan wani. Ma subhanaka ma kana yanbaghi lana, bayyuwa a gare mu mala'iku an nattakhidha min dunika min awliya, mu riƙi majibinta masoya koma bayan kai Allah maɗaukakin sarki. Bal kanu ya'buduna aljinna, Allah shi a'a, aljani ne suka ruɗe su, suka yaudare su da shaidanu. Aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawansu sun yi imani ne da wa'annan aljani. Nan mala'iku ma sun barranta, haka nan gumaka duwatsu gaba ɗaya za su barranta daga bautan da masu bautansu suka musu. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah shi iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, a yayin da wa'anda aka wa biyayya za su barranta su raba kansu daga wa'anda suka yi biyayyan. Wa ra'awul azaba, gaba ɗayansu sun ga azaba. Wa taqatta'at bihimul asbab, sa'annan dukkan wa'ansu sabbuba wa'anda suke alakanta wani da wani sun yayyanke a wannan ranar. Ba maganan ɗa da mahaifi, ba maganan ɗa da ɗan mutum da ɗan uwansa, ba maganan mata da mijinta ko miji da matarsa, ba maganan ƴaƴan baffanni, ba maganan abokannai, kowa ta kansa yake. Wa taqatta'at bihimul asbab, duk sabubba na samun nasara ko samun taimako ta yayyanke daga nan duniya, sun yayyanke. Da zaran mutum ya mutu, duk wani sababin da yake zai sabbaba masa ya samu taimakon wani ko ya samu agajin wani ya yanke masa, sai Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wa qala allazina taba'u, a wannan lokacin wa'anda suka biyayyan za su ce law anna lana karratan, ina ma da a ce muna da wata komawa. Law anna lana karratan, da a ce komawa duniya muna da wannan damar da za mu iya komawa duniya. Fa natabarra'a minhum, idan muka koma duniya wallahi sai mun barranta, ba za mu sake musu biyayya kuma ba, su gina mu akan sabon Allah mu yadda ba za mu sake ba. Fa natabarra'a minhum, sai mu ƙaurace musu, mu rabu da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka rabu da mu a yau. Amma lokaci ya ƙure musu, sun makara, babu lokaci. Tun a nan duniyan suka bar wannan samun daman. Kazalika Allah ce kamar haka ne yurihimullahu a'malahum, Allah maɗaukakin sarki zai nuna musu ayyukansu, kamar yadda Allah ya nuna musu azaba, kamar haka zai nuna musu kuma ayyukan da suka aikata, hasaratin alaihim, don waɗannan ayyukan su zamanto matuƙar nadama a kansu. Idan aka ce hasaratu wato annadamatu, amma alhasaratu ya fi nadamatu ƙarfi. An gane ko? Da na sani shi idan aka ce hasaratu, nadamar ta fi ƙarfi sama da nadama a larabci. An gane ko? To za su ga ayyukansu, za a bijiro musu da abin da suka aikata gaba ɗaya, amma gaba ɗaya Kamar yadda Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za mu tattaro abin da suka aikata na ayyuka gaba ɗaya, sai mu mai da zamanto haba'an, wato ƙura, mansura, watsatsiya, gaba ɗaya babu amfani. Duk abin da suka aikata a duniya ba zai amfane su da komai a lahira ba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Sa'annan kuwa su ɗin ba masu fita daga cikin wutan jahannama ba, za su dawwama a cikin wannan wuta ta jahannama. Sa'annan kafin nan sai Allah maɗaukakin sarki ya sa an nuna musu gidajensu a cikin aljanna, saboda kowane mutum guda ɗaya yana da gidaje biyu: akwai gidansa a cikin aljanna, akwai gidansa a cikin wuta. Ina fata an gane. To idan ka aikata aikin yan aljanna ka shiga aljanna, za a baka gidanka da dama aka gina maka. Gidanka da ke cikin wuta kuma, akwai gidan wani kafuri a cikin aljanna wanda bai samu shigan aljannan ba, sai a haɗa maka da gidansa da gidanka, sai ka mallaki gidaje guda biyu. Shi kuma a can cikin wutan a bashi mazauninsa na asali wanda yake nasa a cikin wutan, sai a ƙara masa kuma da na shi ɗan uwan nan nasa da samu aljanna shi bai samu ba. To a yayin da suka ga abubuwan da aka tanada musu, jin daɗin da za su samu a cikin aljanna, ga bayin Allah mumine sun maye gurabensu, sun mallaki gidajensu, sun zauna a cikin gidajensu, da wildanun mukhallanu da Allah ya tanada musu a cikin gidajen nan nasu gaba ɗaya, tamkar ƴaƴansu sun zama ƴaƴan wani, sun koma a ƙarƙashin wani. Da matan da Allah ya tanada a cikin waɗannan gidajen gaba ɗaya sun koma sun zamanto matan waɗansu. Yau ko a duniya ka saki mata wani ya aure ta, kaga in ba kana da ƙarfin imani ba sai ka yi gaba da wannan mutumin, ko ba haka ba? To ina ga lahira? To idan suka kalli iri waɗannan ni'imomin, sai kaga sun kasance cikin tsananin baƙin ciki da takaici da tashin hankali. Sa'an nan Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar. Sa su dawwama a cikin wannan wutan, ba sa fita a cikin wannan wutan har abada. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Za mu dasa aya a nan a yanzu kam. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.